Za a kai ƙarar mai taimakawa gwamnan Zamfara kan alaƙanta Matawalle da 'yan bindiga. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta musanta cewa ta gargaɗi ɗaya daga cikin sanatocinta, wato Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu. Rikici ya ɓarke kan shirya jana'izar tsohon shugaban Zambia. Gwamnatin Ghana ta roƙi ma'aikatan lafiya da ungozoma su janye yajin aiki. Zanga-zangar goyon bayan baƙin haure na ƙara bazuwa a wasu biranen Amurka. Yau dai muna Laraba 15 ga watan Zulhijja, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Yunin 2025 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta bayyana aniyar ɗaukar matakin shari'a kan Mustapha Jafaru Kaura, mai taimakawa gwamnan jihar Dauda Lawal, kan yada labarai bisa zargin yi wa shugabannin jam'iyyar ƙazafi tare da alakanta su da 'yan bindiga da kuma garkuwa da mutane a jihar. A cewar wata sanarwa da sakataren yada labaran APC na jihar Yusuf Idris Gusau ya fitar bayan taron gaggawa na kwamitin gudanarwar jam'iyyar da aka gudanar a Gusau. Jam'iyyar ta bayyana kalaman jami'in na gwamnatin Zamfara Jafaru Kaura a matsayin kalaman harzuka jama'a da ɓata suna. APC ta ce Mustapha Kaura ya yi ikirarin cewa Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan Zamfara, ya riƙa haɗa baki da 'yan bindiga a lokacin mulkinsa. Sanarwar ta ce Kaura a wata hira da aka yi da shi a tashar Mai Biredi TV ya zargi Matawalle da karɓar naira miliyan 300 na kuɗin fansa daga tsohon gwamnan Katsina Aminu Bello Masari domin sakin ɗaliban da aka sace a Kankara a shekarar 2020, amma ya miƙa naira miliyan 30 kaɗai ga masu garkuwar. APC ta yi watsi da wannan zargi, tana mai cewa an yi shi ne don ɓata sunan Matawalle. Jam'iyyar ta kuma ce lauyoyinta na duba yiwuwar gurfanar da tashar Mai Biredi TV bisa zargin haɗa baki wajen baza zargin. Zamfara na cikin jihohin da suka fi fama da matsalar masu garkuwa da mutane domin kuɗin fansa wadda ta addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle, wanda yanzu shine ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, ya shafe shekaru 4 na mulkin sa yana ƙoƙarin shawo kan matsalar, sai dai har yanzu lamarin ya ci tura. Hakanan tun bayan sauka daga mulki bayan nasarar Dauda Lawal a zaɓen gwamna na shekara ta 2023, mutanen biyu ba su ga maciji da juna a siyasance, inda ake samun saɓani tsakanin ɓangarorin biyu akai-akai. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta musanta cewa ta gargaɗi ɗaya daga cikin sanatocinta, wato Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan ƙasar, a game da wasu kalamai da ya furta, inda ya bayar da shawara ga shugaba Bola Ahmed Tinubu akan yayi kaffa-kaffa da nuna amincewar da ake ta yi masa tun yanzu a game da zaɓen shekara ta 2027. Kalaman sanatan tsokaci ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa nuna amincewar da ake ta yi masa tun yanzu na iya zama shigo-shigo ba zurfi. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ya tofa albarkacin bakin jam'iyyar, amma ya shaidawa BBC cewa shi Sanata Ndume ɗan jam'iyyar APC ne da ake mutuntawa, sannan a baya ya sha yin maganganu akan yadda APC ke mulkin ƙasar. Ya ce a wani lokaci maganganun da Ndume ke yi na cin karo da abin da jam'iyya ke yi. To amma da yake ita jam'iyyar APC na da sassaucin ra'ayi, tana ba wa 'ya'yanta damar bayyana ra'ayoyinsu idan bai saɓa wa ƙa'ida ba. Bala Ibrahim ya ce ni a ganina wannan kalamai na Ndume na baya-bayan nan kamar kashedi yake yi wa shugaba Tinubu, amma da ake ambato cewa kamar ana masa gargaɗi, to babu wanda ya yi masa gargaɗi, sannan babu wanda ya ce zai ɗauki mataki a kansa, amma kuma jam'iyya na da hanyoyin da take bi wajen ladabtar da duk wani ɗan jam'iyya da yake aikata ba daidai ba. To sai dai kuma a nasa ɓangaren Sanata Ali Ndume ya shaidawa BBC cewa duk abin da ya faɗa menene ba daidai ba, idan har akwai hujjar da tafi abin da na faɗa to zan amsa na yi laifi, har ma na ba da haƙuri, idan kuma hukunta ni za a yi sai a hukunta ni a kan laifin da na yi. Ya ce dole ne mu faɗi abin da yake damun jama'a, ni ba sukar jam'iyyar APC nake ba, faɗin gaskiya ne a waje, domin ba a samun ganin shugaban ƙasa ballantana ka faɗa masa waɗannan abubuwan. Duk wata hanya.
Da zan bi don na ga shugaba Tinubu na bi ta, amma ban samu ganinsa ba. Ni fa ba zan daina faɗar gaskiya ba, ko ina jam'iyya ko bana jam'iyya. In ya so idan jam'iyya ta ga dama ta kore ni, ni ba zan fasa faɗin gaskiya ba, in ji shi. Ya zuwa yanzu dai a iya cewa ɗan majalisar dattawan ya zama gugar ƙarfe shakwaramniya sakamakon ire-iren kalamansa na sukar abin da yake ganin an yi a gwamnatance ba daidai ba ko kuma ba zai yi wa talaka daɗi ba. Al'amarin da har ya kai ga a baya aka dakatar da shi daga majalisa tare da haddasa abin da yakan kira mayar da shi saniyar ware. Ali Ndume sanata ne wanda ya yi suna wajen sukar manufofin gwamnati, yayin da magoya bayansa ke masa kallon mai faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. Wannan dai ba shine karo na farko da Majalisar Dattijan Najeriya ta dakatar da wani wakili nata ba. Shirin jana'izar tsohon shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu ya haifar da rikici tsakanin iyalansa da gwamnati da kuma jam'iyyarsa ta siyasa Patriotic Front PF, lamarin da ya jefa jama'ar ƙasar cikin rudani game da yadda za a gudanar da girmamawar ƙarshe ga mamacin. Lungu, wanda ya jagoranci Zambia daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2021, ya rasu a ranar Alhamis da ta gabata yana da shekara 68. Mutuwarsa ta girgiza ƙasar baki ɗaya, inda duk gidajen rediyo ke kunna waƙoƙin yabo domin karrama mamacin da ya ci gaba da taka rawa a siyasar Zambia duk da hana shi tsayawa takara a zaɓen shekarar 2026. Zambia ƙasa ce da ta bayyana kanta a matsayin ƙasar Kiristoci, kuma al'amarin ƙasar na ɗaukar addini da lokacin makoki da muhimmanci ƙwarai. Gwamnati ta sanar da cewa za a shirya masa jana'izar ƙasa tare da ayyana wani otal mallakin gwamnati da ke Lusaka, babban birnin ƙasar, a matsayin wurin gudanar da taron girmamawa. Sai dai jam'iyyar PF ta ƙi amincewa da wannan tsari, tana mai umartar magoya bayanta da su yi alhini a hedkwatar jam'iyyar. Iyalin marigayin kuma sun bayyana cewa ba su da matsala da shirya jana'izar ƙasa, amma sun ɗage cewa dole ne su zaɓi wanda zai jagoranci jana'izar. Lauyan iyalin mamacin, Makimbi Zulu, ya shaidawa BBC cewa iyalan Lungu na son tabbatar da cewa ana bin tsarin da ya dace da ra'ayinsu da na marigayin kansa. Yayin da ake ci gaba da shirin jana'izar, rikicin ya kunno kai tsakanin ɓangarori daban-daban na siyasa da iyalai na barazana ga daidaiton shirin, tare da barin jama'a cikin rudani da tambayar inda za su nuna girmamawa ga tsohon shugaban da suke ƙauna. Gwamnatin Ghana ta buƙaci ma'aikatan lafiya da ungozoma da ke yajin aiki tun ranar 2 ga watan Yuni da su janye yajin aikin wanda yanzu ya shiga mako na biyu. Yajin aikin, inji gwamnatin ƙasar, na haddasa cikas sosai ga tsarin kula da lafiya a ƙasar. Yajin aikin ya ƙara ta'azzara ne a ranar Litinin lokacin da ma'aikatan suka janye ayyukansu gaba ɗaya daga cibiyoyin lafiya. Rahotannin kafafen yada labarai na cikin gida sun nuna cewa yajin aikin, wanda ya samo asali daga rikici kan albashi, ya jefa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya cikin wani hali na rudani da cunkoso da kuma gazawa. Gwamnatin ta roƙi ma'aikatan da su yi sassauci tare da janye yajin aikin domin ceton rayukan marasa lafiya da ke cikin matsanancin hali. Zanga-zangar nuna goyon baya ga masu nuna ƙin amincewa ga samamen da gwamnatin Trump ke yi kan baƙin haure na ƙara samun karɓuwa a wasu biranen Amurka. A New York, inda mutum 2,000 suka yi zanga-zanga, 'yan sanda sun kama mutane da dama da suka toshe hanya, yayin da Chicago aka ƙara kama wasu. Tun da farko wani alkali a Amurka ya ƙi amincewa da buƙatar gaggawa daga gwamnan California ta hana amfani da dakarun tsaron da aka tura Los Angeles domin daƙile zanga-zangar. Wakilin BBC ya ce tura sojojin kundumbalar da Trump ya yi ne ya fusata mutane da dama har da gwamnan. Mr. Trump ya ce aike sojojin kundumbalan da dakarun tsaro zuwa birnin ya zama dole domin hana abokan gaba samun galaba a Los Angeles. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Za a kai ƙarar mai taimakawa gwamnan Zamfara kan alakanta Matawalle da 'yan bindiga. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta musanta cewa ta gargaɗi ɗaya daga cikin sanatocinta, wato Sanata Muhammad Ali Ndume mai wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu. Rikici ya ɓarke kan shirya jana'izar tsohon shugaban Zambiya. Gwamnatin Ghana ta roƙi ma'aikatan lafiya da ungozoma su janye yajin aiki. Zanga-zangar goyon bayan baƙin haure na ƙara bazuwa a wasu biranen Amurka. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Yashat Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.